Shin za mu iya zakulo yaƙe-yaƙen da ke faruwa yanzu a yammacin Asiya a cikin Alƙur'ani da hadisi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A yau muna yammacin Asiya a cikin regional war, inda za mu yi nazari kaɗan dangane da abin da ya shafe shi a cikin nassoshin da suka tabbata sun zo daga bakin Annabin Rahama ko kuma daga Alƙur'ani. Akwai asirrai da dama da suke bayanin abubuwan da za su faru a ƙarshen zamani wanda Alƙur'ani ya zo da su, hadisai suka yi magana su, hadisan nan kuma a dukkanin janibobin duniyar Musulunci, na sunna da na Shi'a. Kamar yadda akwai ayoyi birjik da hadisai birjik da suke magana dangane da geopolitics da geostrategy na zamanin Annabin Rahama, waɗanda za a iya kallon su a iya dirasar geopolitics ɗin kowane zamani da kuma na zamanin bayan Annabin Rahama. Sai dai walil asaf, mafi yawancin malaman Musulunci ba su cika zaunawa a karanci waɗannan hadisan da waɗannan ayoyin karatu mai zurfi domin a iya fitowa da makarantu da ra'ayoyi da fahimtoci ta yadda za a iya kaiwa ga wata matsaya zaunanna ta fahimta. To wannan ya sa mafi yawancin abubuwa in suka zo an fi kallon su irin kallo na sama-sama a wuce. Dangane da abin da zai faru da 'ya'yan Farisa, wato Farisawa da lardin Farisawa da daular Farisawa da Larabawa da sauran kabilun da ke yammacin Asiya, an samu maganganu da dama, wasu daga bakin Annabin Rahama, wasu daga bakin iyalan gidan shi, wasu daga bakin sahabban shi dangane da waɗannan yankuna. Ɗaya daga cikin abubuwan da zamu iya cewa za a iya tracing a samu a cikin hadisi, akwai kafa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Za a iya lalaben su kuma a tarar da su, kamar kuma akwai amfanin da jamhuriyar za ta yi da wannan strategy ta su ta harkokin waje mai suna strategic patience, wato amfani da juriya da haƙuri akan cutarwar maƙiyi da makiya har ya zuwa wani mikidari. Haka akwai daga ciki kuma kawwana majmu'a ta Jabhatul Muqawama. Jabhatul Muqawama wadda zai zama Musulunci ne damuwarta da kuma insaniya, humanity awwalan, kafin ya zama mazhaba ko firka, zai zama shine damuwarta. Wato za a iya cimma kowa a cikin wannan jabha, Jabhatul Muqawama, Jabhatul Haq. Za a iya cimma musulmi da dukkan ɓangarorin Musulunci, za a iya cimma Kirista a cikinta, za a iya cimma Bayahudi, za a iya cimma wanda bai da addini, ma damar insaniya ce damuwar shi, ma damar yana faɗa da tinkahon duniya. To hatta kuma a cikin Jabhatul Muqawama ɗin, zaman Jabhatul Muqawama ƙarƙashin wata fikira da ake cewa Wahadatu Sahat, wato oneness of the fronts, wadda Sardar Shahid Qasim Sulaimani ya ƙaddamar, inda idan aka taba kowane janibi na wannan front ɗin zai zama kamar an taɓa ɗayan janibin ne. Wato suka misalta wancan hadisin da Annabi nama ke cewa masalul mu'mini lil mu'mini ko kuma muslimi lil muslimi kamasalil jasadi idza ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma. Wato kaman jikin musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, ko da ɗaya na bangon gabas, ɗaya na bangon yamma, kaman jikin da ya kamu da zazzaɓi ne, wanda idan wani gaba nashi ya kamu da zazzaɓi. Akwai ishara da ta zo a cikin hadisi da yake magana akan daular Farisa ta ƙarshen zamani, wadda ko da mafhumi ta akwai shi babba, to misdaki na wannan mafhumin, ko da misdaki da ne, to mafhumi zai iya maimaituwa a lokuta daban-daban. Wannan daular ta ƙarshen zamani wadda hadisi ya magana, daga cikin za a iya tsinto abubuwa da dama da za su iya danganta wannan yaƙin da ma abubuwan da suka faru kafin yaƙin na yarjejeniyoyin da aka yi. Iran na haƙuri, ana tauye mata haƙi, kamar yadda Annabi Rahama ya yi ta haƙurin wasu yarjejeniyoyi irin yarjejeniyar Hudaybiya, ana tauye masa haƙi har ya zuwa wani miƙidari wanda daga wannan miƙidarin babu magana tauye haƙi. Ɗaya daga ciki, bari mu buga misali daga cikin hanyoyin da hadisin ya zo, don hadisin ya zo da ta cikin hanyoyi da dama, ba lokacin kawo su. Hadisi na cewa yaɗulubuna al-haqqa fala yu'dawna, za su nemi haƙƙin su amma a ƙi su. Wato wannan abin da za su nema haƙƙin su ne, sai a ƙi su. Summa yaɗulubuna fala yu'dawna, su sake nema a ƙi su. To na biyu kenan. Fa iza ra'au zalika, idan suka ga an yi ittifaki akan ba za a ba su haƙƙin ba su Farisawa, wada'u suyufahum ala awatiqihim, za su ɗauki takobin su su dora shi akan kafaɗa su. Fa yu'dawna ma sa'alu, daga lokacin sai a ce to ku zo a baku abin da kuka roƙa. Aka ce fala yaqbaluna, ba za su karɓa ba, za su ce sai an cika musu na haƙƙin murere, hatta ya qumu, har sai sun zabura sun yi ƙarfi. Fala yarfa'una, ba za su miƙa wannan tutar ba baka, illa ila sahibikum, sai ya zuwa ga wanda shine jagoran ku, annabi Imam Mahdi. Wato anan za su nemi haƙƙi sai a hana su, sannan su sake nema sai a sake hana musu shi. To idan suka ga haka sai su ɗora takuban su akan kafaɗun su. Wannan hadisi kamar yadda muka ce ya zo a wurare daban-daban. Neman haƙƙin da ake magana a nan na farko ba abun mamaki bane, zai iya yi wa yarjejeniyar 5 plus 1 ta ɗauki fassarar wannan neman haƙƙin nan na farko, fala yu'dawna, wanda kowa ya san yadda ta kaya da aka yi yarjejeniyar ta zuwa shekara 3.
Wadda aka yi tsakanin yammacin duniya da su. Yammacin duniya suka ƙi cika alkawalin yarjejeniyar, inda da ƙarshe 2018 mahaukacin kare ya zo ya keta yarjejeniyar, ya ce ya fita, kuma ya dankara wa Farisawa takunkumi mafi muni fiye da wanda aka samu su. Shi kuma neman haƙƙi na biyu za a iya fassara shi kila da yiwuwar cewa lokacin da aka ta ƙoƙarin yin yarjejeniya bayan da Biden ya dawo ƙarshen tenuwar shi da ma shi dawowar mahaukacin kare ɗin, an kwashe kusan shekara 2 ana ta ƙoƙarin a yi yarjejeniya, inda sai an kai gab da za a yi yarjejeniya sai ka ga wani abu ya faru da zai hana. To kin bari su sarrafa makamashin nukiliya na zama lafiya, duk da su nemi ɗan kaɗan suke so a ƙasarsu, to shi ne za a iya fasara shi na zangon ƙarshe na amfani da ƙa'idar nan tasu ta strategic patience, wanda an naɗe tabarman ne da kashe ko kuma ce da shahadantar da Said Ali Khamenei da suka yi. Sauyawa daga strategic patience marhala ce da Jamhuriyar Musulunci za ta nuna asalin ƙarfinta da shi, wanda yanzu shine muke gani bayan shahadantar da Said Ali Khamenei, wadda sai aka samu tazara ta kusan shekara 2.5 bayan, ko kuma mu ce 3, bayan fita waccan yarjejeniyar da sake komawa wannan yarjejeniyar da kuma aka daɗe ana ta neman ta yiwu ba ta yiwu ba. Ɗaukar takobin da aka ce za su ɗauki takobi su ɗora akan kafaɗa su yana nuna sauka daga wata ƙa'ida tasu ta strategic patience da kuma canja ta da sabuwar ƙa'ida ta rashin ƙyale maki da rashin yi ma maki haƙuri. A saif takobi a cikin wannan hadisin zai ɗauka power wanda suke nunawa ta sama, sararin samaniya, da ta ruwa, da ta ƙasa, da ta intelligence, da kuma ta abin da ya shafi maganaɗisu, da ta abin da ya shafi cyber. Duka zai iya ɗaukar wannan shine ɗora takobi akan kafaɗa su, wadda yanzu ƙarfin su ga yana girgiza oda ta duniya. An samu super powers guda biyu mafi ƙarfi sun tara musu, amma sun kasa komai a gaban su. Mashigin Hormuz, su kawo kusa da mashigin Hormuz ma na kilomita 700 ya gagare su, balle su yi tunanin mafarkin ƙwace shi. Tun sanda 'ya'yan Farisa suka aje sulhu, suka ɗauki takobi suka rataya shi a saman kafaɗinsu. Cewar da aka yi kuma hatta ya komo, za mu yi cewa ishara ce ga dawowar ƙarfin daular Farisa, wanda Annabin Rahama yake cewa law kana dinu mu'allakan bi suraya lana lahu rijalun min abna'il fursi. Da addini zai kai ya rataye a tauraron Suraya, to sai mazaje daga 'ya'yan Farisa sun ɗauko shi. Wato daular Farisa ta ƙarshe za ta dawo ne ta yi ƙarfi ƙarƙashin addinin Musulunci, ba kamar da Farisa ɗin zamanin Annabi Rahama take ba. Illa dai kiran daular da sunan Farisa da Annabi Rahama yayi akwai ishara da ke cewa hudud ɗinta na ƙarshe za su dawo irin hudud ɗin daular Farisa ta zamanin Annabi Rahama, don da ita Annabin Rahama yake magana, shi yasa ya dafa kafaɗar Salman Farisi. To menene iyakokin daular Farisa ta zamanin Annabi Rahama? Iyakokin ta ya haɗa ƙasashe da dama waɗanda yanzu gaba ɗayan su sunan su states ne, nations ne. Daga ciki akwai Iraki, da baki ɗayan Iraki, da ma wani ɓarayi na Hijaz kamar irin Kuwait haka, da Oman, da UAE, da Bahrain, da Qatar, duk sun yi zama ƙarƙashin Farisa tsohuwa ta zamanin Annabin Rahama. Daga ciki akwai wani ɓarayi na Turkiya da Syria kaɗan. Daga ciki akwai gabaki ɗayan Azerbaijan da wani ɓarayi na Armenia. Daga ciki akwai wani ɓarayi na hata Georgia ma, da Turkmenistan, da Pakistan, da Afghanistan, da ƙasashen Uzbekistan da Kyrgyzstan. Duk gabaki ɗayan waɗannan ƙasashen daular Farisa ne a zamanin da Annabin Rahama ke wannan magana. To tunda Annabin Rahama ya ce mazajen Farisa za su yi ƙarfi, to hatta ya komo ɗin nan yana nufin lokacin da daular Farisa za ta fita daga zamanta nation state, ƙasa ta nation mai hudud irin na Iran yanzu, ta yi ƙarfi, ta tashi daga zamanta nation state ta koma empire irin yadda take a zamanin Annabin Rahama. To zai yiwu tun da ƙarƙashin addini ne ƙarfinta zai dawo, to dole kenan akwai wasu marhaloli da sai ta ratsa su kafin ta zamo ta yi wannan ƙarfin da ake magana, kafin ta cimma mamaye gabaki ɗaya yankunan ta da su dawo hannu. Daga ciki akwai gumurzun da za su yi da Yahudawa da sauran ƙarfafa na duniya, wanda gashi muna gani. Da haka za su ci gaba da ƙarfin nan na shekaru wanda Allah kaɗai ne ya san iyakar su. To daga ciki kuma akwai sai sun ratsa wasu marhaloli kusan kula guda biyar kafin ƙarfin ya bayyana. Daga ciki akwai marhalar ƙoƙarin kawana nizami, wanda daga shekaru 40 ɗin Imam Khomeini har zuwa 1979, har bayan 1979 ɗin, ƙoƙarin kawana nizami da suka ture sha a 1979, suka shiga marhala ta gaba, shine marhalar shimfiɗa shi nizamin na addinin Musulunci ya zama gabaki ɗaya mai wannan muhallin. Za mu iya cewa daga wannan lokacin har ya zuwa an san mulkin Sayyid Ali Khamenei, ko kuma ce jagorancin Sayyid Ali Khamenei, Na zaman shi waliyul faqihi har ya zuwa 2020, inda aka shaharantar da Shahid Qasim Sulaimani. To, daga 2020 zuwa yanzu 2026 da aka shaharantar da Sayyid Ali Khamenei, ƙoƙarin canja wata marhala ne zuwa marhalar zaman nizamin musulunci, civilization a wurinsu, da kuma exporting ɗin nizamin musulunci zuwa sauran ƙasashe, domin kowane babbar ƙaƙƙarfar daular musulunci mai alliance da ƙasashen musulmai a wannan nahiyar. Wannan zai ɗauka kila shine fasarar hatta ya komo ɗin. Hatta ya komo iri yana magana za su ta aikace aikacen da za su yi na ganin sun zama ƙaƙƙarfar ƙasa mai ƙarfi wadda ba a taɓa ganin irin ta ba, sai dai a yi tracing ɗin ƙarfinta a zamanin Farisa ta kafin Annabin Rahama da bayan zuwan Annabin Rahama. Wannan zai iya zama haka ne, Allahu alamu, kuma zai iya zama wannan zai zama kawai hasashe ne. Amma ga dukkan alamu, idan muka ɗora wannan hasashen namu da abubuwan da suka zo na tawilin da aka yi na ayan nan ta wa in tatawallaw, kamar da muka sha faɗa a baya, yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalukum, wanda Annabi Rahama ya tabbatar da cewa abna'ul furs ne. To, ko babu hadisi, wannan aya ta wa in tatawallaw da kuma waccan aya da ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi wa sawfa yati Allah biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, har ya zuwa ƙarshen aya. Ko babu komai, jingina man yartadda minkum an dinihi da kuma wa in tatawallaw, idan muka ɗauke shi a mustawa ta geopolitics, mustawa mai faɗi, wato juya wadda ake yi magana a nan ta cikin hadisi da kuma riddar da ake magana a nan ta cikin hadisi, ba juyawa ce irin ta ɗaiɗaiku zuwa ga addini ba. Haka ba juyawa ce irin ta family zuwa ga tarbiyyar musulunci da sakafa. Ana nufin juyawa ta siyasar duniya da kuma abin da ya shafi hudodi na ƙasa da ƙasa. Idan Larabawa suka juya da sauran musulmai suka kwashi, suka rungumi wani tsari na daban wanda ba na addini ba a mustawar geopolitics da mustawar geostrategy da ma mustawar tsaro da tattalin arziki na duniya, suka yi ridda a nan, suka kwashi tsare-tsaren da ba na addini ba, suka rungume riba gefen tattalin arziki, suka rungumi biyayya ga global hegemony a gefen abin da shafi tsaro da siyasa, to Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, zai musanya wasu mutanen da ba ku ba, waɗanda a gefen tattalin arzikinsu da gefen tsaronsu da gefen intelligence ɗinsu da gefen abin da shafi soja nasu da gefen siyasarsu da gefen diplomasiyarsu, la yakunu amsalukum, ba za su yi irin abin da ku kuka yi ba na ridda da juya baya. Su za su yi tsaye kenan akan me? Akan addini. To, idan muka tambayi kanmu cewa to yanzu a wannan karnin, kafin revolution din 1979 na February, na wata 2 na 1979 a Jamhuriyar Musulunci Iran, wacce ƙasa ce har da ita Iran din wadda bata juya ma koyarwar Alƙur'ani da shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya ba a duk duniya, a mustawar geopolitics da mustawar geostrategy da mustawar tsaro da mustawar tattalin arziki? Wace ƙasa ce ba wani Alƙur'ani ta runguma ba? 'Yan ƙasanci, jarikanci, kwaminisanci da abubuwan da suka shafi isms ɗin da yammatanci yake yaɗawa. Me nukɗa ta farko ta saɓani tsakanin Ayatullahi Khumaini da ƙasashen yamma, musamman ƙasar Amurka? Nukɗa ta farko shine ya kira su da suna ash-shaytanul akbar, kuma ya ce la shi gwamnati shi la sharqiyya wala gharbiya, bai yadda da capitalism da tarkacen capitalism ba, haka bai yadda da communism da tarkacen communism ba, bal jamhuriya islamiyya. Sai dai zai kafa jamhuriya ce ta musulunci wadda juzur ɗinta gaba ɗaya za a yi tracing ɗinsu daga Alƙur'ani ne da hadisi, wanda shi kuma a wannan muhallin, a mustawar geopolitics, Alƙur'ani ya ɗora tafiyar musulunci ne tsakanin haq da baɗil, haske da duhu, ƙarya da gaskiya, azzalumi da wanda ake zalunta, wato mustad'afin gefe da mustakbirin gefe. A wannan babu wata firka ko wata mazhaba ko wata fahimta wadda za ta yi saɓani da afkar ɗin wilayatul faqihi wadda Imam Khomeini ya zo da su ya ɗora jamhuriyar musulunci. Babu saɓani da jamhuriyar musulunci a nan daidai yake da ridda. Shi yasa Allah a cikin wannan aya ce man yartadda minkum an dini, duk wanda ya fita daga cikin addinin shi a wannan mustawa. Shi yasa a wata aya Allah ke cewa wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wato a mustawar geopolitics da diplomasiya, duk wanda ya rungumi waɗanda suka ɗauki hanyar da ba ta Alƙur'ani ba daga cikin ku, to shi ma daga ran nan ya zama irin su a wannan mustawar. Ba kafiri ba ne a mustawar ibada, ba kafiri ba ne a mustawar mu'amala ta zamantakewa, amma ya kafirta a mustawar geopolitics da geostrategy da diplomasiya da tattalin arziki da tsaro. Don haka, diba da waɗannan ayoyin, za mu iya cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawarin nasara Ga duk waɗanda suka tsaya akan tafarkin shi, kuma ya alƙawalin ba su shari'a. Don haka za mu iya ɗaukar da waɗannan ayoyin da wancan hadisin guda biyu da muka amfani da su wajen wannan hasashen, mu iya cewa tabbas wannan yaƙin akwai burbushin shi a cikin hadisai, za mu iya kuma shinshino shi a cikin ayoyi. Sannan akwai alamomin da ke nuna tabbas Jamhuriyar Musulunci Iran ita ce za ta yi nasara idan muka ɗauki hadisan nan, muka are su, muka kalli yaƙin da su. Shi yasa zai zama wauta, ba karamar wauta ba, mu ji wanda yake musulmi, ko ma menene ra'ayin shi a cikin musulunci, wai yana cewa yana goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne saboda suna musulmi. Addinin Musulunci bai raba geopolitics akan wai musulmi da wanda ba musulmi ba sannan ka goyi bayan in musulmi ne. Addinin Musulunci ya raba geopolitics ne akan wake da gaskiya. Wato kamar yadda Annabi rahama hadisai suka zo, afwan, ayoyi suka zo cewa yayi hukunci akan ya ba Bayahude gaskiya a Madina, ya ba musulmi rashin gaskiya, wani wasu musulman suka yi gunaguni, suka ɗauki ƙara suka kai wata kotu wadda ba ta Annabi rahama ba. Ayoyi suka sauka suna zargin su, suna yabon Annabi rahama akan abin da yayi. To haka in muka dibi misali ayoyin da ke cewa ya Dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi, aka ce kai hukunci akan a tsakanin mutane da gaskiya. Wato a yau Jamhuriyar Musulunci Iran ya kamata duk musulmai su kalle ta awwalan cewa ita ce wadda aka zalunta, don haka suna goyon bayan ta ne akan an zalunce ta, ba don tana ƙasar musulmi ba awwalan, don tana wadda aka zalunta, kamar da Alkur'ani ya ce. Kuma sun ki goyon bayan Isra'ila da Amurka ne don ba su son su yi tarayya da waɗanda suka yi zalunci, don Allah subhanahu wataala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Suna gudun kada wuta ta shafe su ne yasa suka guji goya ma Amurka baya da Isra'ila akan faɗan da suka kirkira na zalunci akan Iran, ba don Iran suna musulmi ba. Ko da mun ji wasu Kiristoci saboda rudewa suna goyon bayan Amurka da Isra'ila akan don suna Kirista, waɗannan su ma suna yi ne ba haka addinin Kiristanci ya koyar da su ba, suna yi ne bisa san rai da san kai. To mu musulmai bai kamata mu biye musu ba, mu goyi bayan Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin cika umarnin Allah da ya ce a wanda aka zalunta kowane ne shi, to ku musulmai ga ku tare da shi. Sannan in za mu dawo mu yi lalaben sauran dalilai, mu dawo mu yi lalaben, amma wannan ya zama shine babban dalilai, saboda za ka ji wasu malamai suna ta surutu, suna ta bulanda, sun kawo cases ɗin aƙida sun sa su ne a gaba a wannan yaƙi, ko kuma mu ce cases ɗin fahimta su ta firka, don ba aƙida ba, kamar jagoran muke cewa, maimakon su kawo nazariyar Alƙur'ani game da ire-iren waɗannan abubuwan sun tashi, don Alƙur'ani cewa faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, wadda ta yi zalunci ita ake yaƙa, a dafa ma waɗanda su aka zalunta. To da ƴan waɗannan guntayen kalmomi muke cewa Allah ya tabbatar da nasara ga waɗanda su ne aka zalunta, kuma ya tabbatar da rukushi da asara ga waɗanda su ne suka yi zalunci, ya hana musu cimma burinsu na danniya da kaka gida a cikin ƙasashe raunana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.